Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa kashi na 92. Wanda marubuciya Ummu Mu'azzam ta rubuta, muke kawo muku shi a cikin wannan dandali namu na YouTube domin nishaɗinku. Ya kaka ta ce, "Falmata, kun dawo ba ku ci abinci ba ke da mama, mun yi muku girki ba, kuma ma na kawo miki tsaraba, ban san ko mama za ta iya ci ba. Kuli-kuli ne mai siga irin naki, kina so?" So ya kaka, kawo min zan ci, na daɗe ban ci ba, kamar kin san yana raina yanzu na ce wa ba. Sai ta yi shiru ba ta ƙarasa ba. Jita tana tsoron kiran sunansa a gaban ya kaka, ko me yasa? Ya kaka ta miƙe hankali ta nufi ɗakin da suka yi masauki. Hajji wacce ta yi jigum a zaune tana bin su da kallon tsanaki ta ce, "Uwar ɗaki na, karfa ki sanya kanki cikin damuwar kome, domin abin da kika ɗauke da shi a jikinki, damuwarki hatsari ne mai girma gare shi. Allah haƙuri tare da ƙaunarki ta gaskiya da riƙon zumuncin da kika yi, ba za bari ki tozarta ba. Ke dai ki ci gaba da yin komai domin Allah, kin ji ko?" Gyaɗa kai kawai ta yi. Na yi muku tuwon shinkafa da miyar kuɓewa, ga kuma farfesun dantsansa. Akwai dafa dukar shinkafa ‘yar uwarki ta yi miki ta sarrafawa dura a ciki wacce za ki ci. Ƙarasowa ya kaka ta yi bata amsa ba, hankalinta ya koma kan ya kaka da take tahowa. Kewar ‘yar uwarta tare da wannan ƙauna mai tarin yawa suna taya ta binne duk wata damuwar da take tare da ƙarfafa mata. Ya kaka, ashe kina da tsawo haka sosai, ga ki kuma farasal ya kaka mai kyau da ke, tabarakallah. Ba ni labarin kamannin mamanmu da baba wani nake dawa nake kama a tsakaninsu. Ya kaka ta ce ta kunce ledar kulin, ta gama kuncewa ta ɗibi biyu a hannunta. Tana murmushi ta kai ɗayan bakin Falmata da ta ga tahowar hannun ya kaka da baki ta jefa mata. Da baba kike kama Falmata, sak ma kuwa kawai tsawonsa ne baki samu ba. Ni kuma da mamanmu nake kama kai ban kai ta haske ba. Nan ya kaka ta taune kulin da ta jefa na ta baki ta ci gaba da cewa, dama ni da fulama kamar mu ɗaya, kuma da ke da bana kuma kamar ku ɗaya. Baƙaƙe su taka. Ta ƙarasa zancen da sigar tsokana, ya matsa fuska Falmata ta yi kafin ta ce, "Amma ai baba kullum yana cewa fararen mutane ba su da ƙarfi da dauriya, mu baƙaƙe mun fi ku. Ya kaka, kin tuno da karan mu da gona ba?" Wata sassaukar dariya suka kwashe da ita lokaci guda ya kaka, wacce ta fi Falmata dariyar murna ta cike da aman dariyarta. Da take yi take cewa, "Zaki ranar da kika sumar da ni a garin dukan biri ko?" Wannan karan ta ja da take kallon su sai da ta murmusa, sannan ta ce, "Ta yaya ta sumar da ke ya kaka daga dukan biri?" Siririyar muryar Falmata cike da dariya ta fara cewa, "Ja lokacin girbi ne. Baba ya kai mu gonarsa don mu yi masa gadi. Muna zaune yin gadi rana tsaka sai wani ɗan biri ya shigo gona. Ya kaka ita ta gan shi ta dinga bin sa da wata sandar da baba ya bamu. Tana son doke shi amma birin nan sai tsalle-tsalle yake yana gudu ya ƙi barin gonar. Ƙarshe dai ya yi tsalle ya hau kan ya kaka har ya tsaya a tsakiyar kanta, sai ya kaka ta ce, "Falmata." Na ce, "Na'am." Ta ce, "Birin nan yana tsaye a kaina, ga sandar nan zan wurga miki. Idan kika ji inda kika ji muryata za ki doke. Ta sama kaɗan ki buga masa da ƙarfi, ɗan iskan biri ɓarawo ne." Ta ce, "To ya kaka." Ta kuwa wurgo min sandar na ɗauka. Hajja, na faɗa miki na ɗaga sandar, kin san dai ba gani nake yi ba. A lokacin na ɗaga ta da ƙarfin gaske, lokacin ne na ji kaka tana cewa kai kai, amma na riga na wulwula sandar nan sai kawai na rabka. A zatona alama take min da ita zan buga sandar. Nan ne na ji ya kaka ta yi shiru. Hajja ta ce, "Ashe ya kaka na rabka sandar Biri kuwa tuni ya yi tsallen shi, ya kaka kuma ta some. Ta ƙarasa ba da labarin tana sakan shekar dariya tare da kwanciya bisa kujerar da take kai. Baya kaka fa ta Hajja dariya take yi. Yusuf da yake tsaye a bakin ƙofar falon saboda hankalinsa da ya kasa kwanciya. Zamansa a falon shi cikin daƙiƙa guda zato yake ya kaka za ta sanar da Falmata komai. Da shi kuma ko kusa yanzu bai shirya wa tarbar tashin hankalin da zai iya biyo bayan hakan ba. Bayan yana dariya da ƙoransa ƙwarai labarin wannan katobarar da Falmata ta yi ya ba shi dariya. Yana shiga falonsa wayarsa da take ajiye a kan kujera ta sake ɗaukar kiɗa. Sunan Tafi da ne yake yawo a kan fuskar wayar. Jiya gaba ɗaya abubuwan zamansa sun masa rubdugu. Zama ya daga kan kujera ya ɗau wayar ya riƙe. Ya aka yi mai tafi da ya san dawowarsa duk 'yan mintoci kenan da sanya layin shi a waya. Shi ya yanzu baya buƙatar ƙarin wasu damuwoyi, ya san tafi da ƙudurinsa shine ya raba shi da Falmata, da shi kuma ba shirya hakan yayi ba, kuma yana jin zai taɓa shiryawa ba har abada. Danna wayar ya sa a silent saboda mama da ta samu barci har ƙaran ya tadda ta. Tagumi ya rafka da hannuwansa biyu yana jin yadda cikinsa ke ƙogin yunwa amma ba damar cin abincin. Bayan sun tsagaita daga dariya Hajja ta kalle su tana nazarin tarin ingantacciyar ƙaunar da ke junansu. A haigenta irin na manya ta fuskanci kowaccensu tana ƙoƙarin binne damuwarta ne daga 'yar uwarta saboda zallar ƙaunar da suke yi wa juna. Idan kuwa haka ne madalla da irin wannan ƙauna ta tsakani da Allah. Miƙewa ta yi tare da cewa ya kaka yayar Falmata zo mu je daga ciki. Kiga irin 'ya'yan itatuwan su na nan Nijar ba irin namu na Najeriya ba. Uwar ɗaki na Falmata a kai wa mama abinci kada yunwa ya yi mata lahani tana sashen babanta aikin san hanyar ko kin kuma san kicin ɗin gashi nan. Na san hanya Hajja Falmata ta furta hakan tana jin son ta tafi ta ga mijinta ta ga halin da yake ciki sannan ta fuskance shi ko za ta iya ganin wani sauyi a tare da shi daga tsallar ƙaunar da yake nuna mata muddin suna tare a sanar yanar ya kaka. Ya kaka bata ce kala ba ta bi bayan Hajja suka ɗan gifta Falmata sai ta ji ta kira sunanta ya kaka. Juyawa ta fuskar tana murmushi ta ce na'am Falmata. Yanzu zan zo da mama ta maki hira duk da bata da lafiya sosai amma ta iya hira sosai zan kawo miki ita. Murmushi kawai ya kaka ta yi ta juya tana ƙarasa bin wajen. Suna shiga ɗakin ta ce wa Hajja, Hajja ina 'ya'yan itatuwan mu ga irinsu. Kallon tsakar ido Hajja ta mata yau ina kuwa wasu 'ya'yan itatuwa a nan. Kin tsare yarinya kin hana ta kai wa mijinta. Tatattun 'ya'yan itatuwa ta yi aikin lada. Ubangiji ya samar mata da lambun 'ya'yan itatuwa a aljanna. Ki haka ake yin tsakani da Allah. Haba babba uwar mama. Kallon mamaki ya kaka ta mata ta samu waje ta zauna daga gefen gadon da take ɗakin. Kenan Hajja dai ba gaskiya kika faɗa min ba. Wayo kika yi min dai ko? Hajja ba ta dube ta ba ta fara ninke gyalanta bata ba ta amsa ba. To kuma dai karo ɗaya ai ko da ƙwai da karo ɗaya dai ko da ƙwai da dutse ai a yi shi. Shiru ya kaka ce bata ce komai ba cikin ranta damuwarta ce ta dawo sabuwa fil. Akwai wani alamango tare da Falmata wanda ba ta fatan tabbatuwar shi. Falmata ta jera abincinsu da ta tarar a rurrufe cikin mazubi sai ta ɗauka ta nufi sashen Yusuf da ta san yana ta harabar gidan. Duk kuwa da cewar ba ta taɓa zuwa ba sannu-sannu take tafiya saboda duhun dare da ya fara shigowa da ake da sallar kiran sallar magariba. Tare da taimakon hasken fitilun da suke girbe a harabar gidan da suka kunna kansu ta iso bakin babbar ƙofa ta tsaya ta yi sallama. Daga ciki Yusuf wanda tuntuni yake kai kawo a cikin falon ya taho da saurinsa jin muryar ta ya buɗe mata ƙofar. Tunda ta shigo falon biyan Maradi yake binta da kallo mai wuyar fassara. So yake tantance yanayin da take ciki amma ya gaza gano wata alama. Maimakon haka sai ya shagaltu wajen kallon tsarin kyakkyawan jikinta da take sanye da doguwar rigar roba da ta bi jikinta ta lafi.
Ko yaya ta motsa sai wani sashi na jikinta ya ɗau hankalin shi. Gefe guda mamakin kansa yake yadda yarinya ƙarama take mamaye tunaninsa a duk lokacin da suke tare ko ya koma gida. Akwai wani abu game da Fatima Zara da ya kasa fasaltawa a ran shi. Da farko yake yawan saka a ran shi cewa saboda irin kulawar da take yi wa 'yarsa ne. Sai dai zuwa yanzu ya hakikancewa kansa cewar ƙaunar Fatima ɗarsuwa ta yi a cikin ransa tun a ranar da ya so maganinta, alhalin lokacin bai san cewa ma za ta zama mariƙiyar ɗiyarsa ba. A kan nan teburin da yake tsakiyar falon ta ajiye farantin hannun wurin da yake zaune ta waiga. Cikin kwantacciyar murya ta ce, "Ga abinci." Shiru ta ji kamar babu kowa, waigawa ta yi sai dai duhun da yake a falon. Tare da rashin ƙarfin ganin su sun hana ta damar hango shi. Wanda yana sane ya rinƙa tafiya a hankali. Ji ta kamar abu na neman rufe ta ta baya. Ta ɗan ja jikinta kaɗan sai kawai ta ji ta yi karo da mutum. Gabanta ne wani irin faɗuwa, ta rikice tana neman hanyar barin wajen saboda tsintar kanta ta yi da kasa sakewa da shi yadda suka saba. Shi kuma ya ƙi matsawa sai ma hannuwa da ya saka ya zagaye ta. Hankali Zara ya ce da wata irin murya a daidai kunnenta har tana jin saukar numfashinsa. "Zan wuce, ka matsa," ta ɗau kalaman ta furta a hankali. "Baki zuba min abincin ba za ki tafi," ya ce. Yana ƙarewa kyakkyawar fuskar ta kallo. Bayan ya juyo da ita ya kama ta suka zauna. Turo baki ta yi tana jin kanta a takure. "Ni da ka san ba na gani sosai idan dare ya yi, kuma ai ka san ban iya zuba abinci ba." Ya dake kira ɗaya yau kuma na ɗauka Zara ta iya komai, ashe da sauranta. Tunda bata iya zuba miji abinci ba. Ya sake matsawa kusa da ita daga zaunen da suke, sai dai bai bari jikinsu ya haɗu ba saboda ko kaɗan bai yarda zai iya mallakar kansa ba a yadda yake ji. Saboda shi kansa buƙatar inda zai sanya kanshi a rarrashe shi yake. Da kuma ya tabbata Fatiman tashi a wannan gaɓar ita ba ta isa ba shi kulawar da yake so ba. "Gashi yau da hannunki nake so ki bani," ya ce yana murza 'yan yatsun da ya riƙe cikin hannun shi. Yana kallon yadda idanunta suka ƙara girma, ƙirjinta yana hawa da sauka cikin sauri da cikin firgicin da bai san dalilin samuwarsa ba a daidai lokacin. Ta ce, "Me zan baka?" Ta ce murya na ɗan rawa. "Abinci mana yadda kike ba wa mama." Bata san lokacin da ta ce kai alan kufuro Yarima cikin wani irin aman murya mai nuni da tsoro da mamaki. Murmushi ya yi tare da kai hannu bakinsa ya sumbata. "Me kika ce? Ai kina jin wannan sunan. Sake kira mu ji, na ji kin ce wata kalma da ban san me kalmar ke nufi ba." Shiru ta yi tana murmushi. "To shikenan, idan ba za ki zuba min ba, ba kya ƙara fita a ɗakin nan ba sai gobe." Bai rufe baki ba ta laluba ta ɗau farantin tana turo baki ta zuba abincin tana faman ƙunƙuni. "Yaushe ka ji na ce ba zan baka ba to? Afuwa, na yi tunanin kin faɗa a zuciyarki ne." Ta ɗauki cokali ta ciko ta ce buɗe, ta ce kamar tana magana da bebi. Cokalin ya kalla tsorace, "Duk wannan baki na Fatima?" Ta yi murmushin keta. "Ba irin na mama kake so ba ka ne nake bata, amma ni da hannu nake so." Tunanin yadda za ta tsere take yi ta ajiye ta ɗiba da hannunta, ta sama da shi tana laliban bakin shi. Hannun ta ji irin na maza da suke gwagwarmaya yau da gobe ya riƙe tsintsiyar hannunta. Hankali ya kai bakin shi a hankali kaɗan, sai da ya haɗiye ya ƙara sai na karo na uku ta ji yatsunta gaba ɗaya cikin bakin shi. Ita kanta bata san yanayin da ta tsinci kanta ba, bari kuma shi uban gayyar da yake jin ina ma bakin tsibar ya samu. "Haba, za ka cinye min yatsu ne. Da zan iya haɗiye ki ma baki ɗaya da na haɗiye ki," Fatima ya faɗa, da kuma hakan shi ne kaɗai zai fidda ni daga zulumi. Bata ce komai ba sai murmushi kaɗai da ta cikin ranta tana ayyana.
Ina ma da za ta iya shigewa cikin jikin shi ta fake, wataƙila da rabuwarsu ba za ta kasance ba. Ci gaba ta yi da ciyar da shi abinci kafin ta ji ya riƙe hannunta. Na ƙoshi Fatima, buɗe bakinki na baku ke da bibi. Bata Musa ba ta buɗe baki ya shiga ciyar da ita, ita ma kaɗan ta ci ta ce ta ƙoshi. Ya ce kaɗan kika ci Fatima, ki ƙara saboda bibi. Ta ce na ƙoshi, ai kai ma kaɗan ka ci. Mai ba sai jawo ta da ya yi jikinsa ya haɗe da ƙirjinsa tsamtsam. Cikin kunnenta ya ce ina son ki Fatima. Limshe idanunta ta yi, wasu siraran hawaye da bata san dalilin saukarsu takamaimai ba suka sulmayo suka sauka a fatar ƙirjin shi. Rintsa ido yana jin tausayinta mai tarin yawa yana mamayarsa, a wajensa babu abar tausayi sama da ita. Sun ɗan yi mintoci kaɗan a haka kafin ya zare ta daga jikin shi. Ya ce Fatima, magariba ta yi, tashi mai sallah. Bayan sun yi da sallah sun yi addu'o'i, shiru ne ya ratsa tsakani kafin fata ta ce ina so na shiga wajen ya kaka. Shiru Yusuf ya yi bai ce ƙala ba saboda har ga Allah bai san su dinga kaɗaicewa, saboda bai san da wace manufa ya kaka take tafa ba. Sai dai koma menene yana fatan kar Allah ya bata damar fayyace wa Fatima komai. Jin yayi shiru ya sa Falmata sake cewa zan je wajen ya kaka mu yi hira kaɗan. Gashi mama ma tana bacci, ba abin na tayar da ita ba. Ta je wajen mamanta ta ganta. Ki rabu da ita, mu je na raka ki, ki yi musu sallama ki dawo nan ki kwanta ki huta. Gobe kun yi hira. Yusuf ya ce haka yana kama hannun Falmata cikin zuciyarsa don babu yadda zai yi ne da ba zai bari ta fita ba. Tare suka shiga falon, ba sa nan don haka Falmata ta ƙarasa ƙofar ɗakin Hajja, shi kuma ya dakata daga tsakiyar falon. Ƙwanƙwasa ƙofar ta yi, ya kaka na dawo. Zurfa ja ta miƙe. Daga kishingiɗar da ta yi tana jan casba ta buɗe ƙofar tare da leƙowa. Uwar ɗaki na ayyar ki ta yi bacci tuni, ki koma ki yi kwanciyar ki ki huta. Kun haɗu gobe da safe. Murmushi ta yi, kai ya kaka ta yi bacci, ikon Allah. Dan jim ta yi sai kuma ta sake cewa Jato ko cikin dare idan ta farka ki faɗa mata na zo mu yi hira, tana bacci. Ai ta ci abinci ko? Ta ce ta ci abinci sosai, ta cika cikin ta jam. Ta ce to Hajja, sai da safe. Yau uwar ɗaki na maza a je a yi bauta a huta. Har ta juya sai kuma ta sake dawowa. Amma Hajja na ce da dai kin taso ta. Ta koma ɗakina, ina da filo mai laushi irin wanda take so. Ya kaka ba ta son filo mai tauri irin naki Hajja. Wani kallo Hajja ta mata, ai fa lallai ita ya kaka jaririya ce kenan. To ai wannan surutun da kike bai kai ba. Ƙafafu ya isa ya tayar miki da ita daga baccinki. Daga baccin da na lallaɓa ta da ƙyar take yin shi. Yau ce don Allah ki tafi, Allah ya tashe mu lafiya. Yar dariya Falmata ta yi jin yadda Hajja take mata shagube a kan ya kaka. Juyawa ta yi ta kama hanya a cikin ranta ba aka taso ba. So ta yi su raba dare suna hira ta ya kaka. Ba ta so ya kaka ta ga kamar ta ƙyale ta ta maƙale wa mijinta. Yusuf da sauri ya tare ta cikin ransa yana hamdala da rashin ganawarsu. Hajja tana koma ɗaki ta dubi ya kaka da take zaune a kan sallaya. Rike da Alƙur'ani tana karatunta a hankali kwance. Duk zantukan so da Falmata a kunnenta. Tausayi gami da ƙaunar 'yar uwarta sun bi jinin jikinta da gudu. Hajja ta mokaɗe baki lokaci ɗaya ta koma ta zauna a wajen da ta tashi. Ai wani ƙaulin irin wannan ƙaryar tana iya zama makaruhi ko kuma ba haka ba babba uwar mama. Ya kaka bata kula ta ba, ta ci gaba da karatunta. Can ƙasan ranta diramar Hajja ta fara bata dariya ma ba kaɗan ba. Ta yanwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.